Tunda aka yi duniya ba a taɓa samun wanda suka yi inkarin cewa akwai wanda ya halicce su ba, ba a taɓa ba. Illa ala wajhil mukabara, sai dai me? Sai dai ta hanyar girman kai, kama hasala min fir'auna, kamar yadda fir'auna ya faru da shi. Shi ma fir'auna bai inkarin akwai Allah ba, ya yarda akwai, amma sai ce wa qala ana rabbukum bi a'la. Amma shi ko da ya faɗa ana rabbukum al'ala mukabara ce, amma ba wai yana inkarin cewa akwai Allah ba, ya yarda akwai. Inda ya ce me? Wa qalu wa ya Hamanu ibn li Sarhan la'alli ablugha al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa, sai ce wa inni la adhunnuhu kaziba. Allah ce wa kazalika zuyyina li fir'auna su'u amalihi wa sudda anis sabil wa ma kaidu fir'auna, Allah ce illa fi tabab. Allah ya ce fir'auna sai da ya kira Hamana ya ce ka gina min bene in hau sama in je in kashewa Allahn Annabi Musa. Ina zaton ai wannan Allah da Annabi Musa yake fada ƙarya ne. An bayyanta? A wani gurin ya ce wa qala fir'aunu zaruni aqtulu Musa wal yad'u rabba. Ku banni in kashe Annabi Musa ya kira Allah magani. Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Ina tsoron kar Annabi Musa ya jirkita muku addinin ku ko ya bayyana fasadi a doron ƙasa. Kaga dai duk bayanin Fir'auna ya yarda akwai wa, amma girman kai da iya shege ne ko yasa ya fito ya ce wa qala ana rabbukumul a'la. Wa inda ma sami'a Jibril bin Mut'am, Jubair bin Mut'am, akwai wani sahabi ana ce mishi Jubair bin Mut'am, kafin ya musulunta ya ce ya ji annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qara'u suratul Tur, ya ji annabi yana karanta suratul Tur. Fa balaga qawluhu ta'ala, sai magana Allah ta iso, sai iso inda Allah yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Da a wanda suke yi, shin suna tunanin cewa ba wanda ya halicce su ne, ko su suka halicci kansu? Am khalaqu samawati wal ard, ko su suka halicci sama da ƙasa? Allah ya ce bal la yuqinuna, ba su kasance masu sakankanciya da yadda da Allah ba. Am indahum khaza'inu rabbika am hum musaytirun, sun suke da taskokin da Allah yake sako da arziki, ko kuwa Allah yake da shi? Jubairu Mut'am ne yana jin wannan ayar lokacin bai musulunta ba, yana jin ta. Wa kana Jubairu bin Mut'am yawma izin mushrikan, a lokacin mushriki ne shi, bai yadda da addinin musulunci ba. Faqala ya ce yana jin wannan aya ya ce ka da qalbi an yatira wa zalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi. Yace wallahi sai na ji zuciyata kaman za ta fice ta tashi sama. Yace ita ce karan farko da imani ya fara shiga zuciyana, saboda na san cewa tunda dai har ba ni na halicci kaina ba, to akwai wanda ya samar da ni. To a wannan babin mu tsaya mu ɗan yi nazari game da wannan kafin mu karanto aya ta gaba. Mutanen da suke da tunda wannan aƙida ta cewa babu Allah yawa take ƙarawa. Shi yasa za ka ga abubuwa da yawa da salo kala-kala suke shigowa, wasu su zo direct, wasu su zo wa indirect. Musamman wasu suna zuwa ta hanyar interfaith. Wata ta kira ni take min tambaya game da wai me hakikanin interfaith ɗin nan. Nace hakikanin interfaith shine kawai kowa ya saki addini ya kama rayuwa. Shine manufarsu. Shine za a haɗe, ma'ana za a sassauta muku ruku da kishin addini tsakanin Kirista da Musulmi. Dama su Kiristoci ba addinin gaskiya suke yi ba, amma suna haɗewa ne da Kiristoci saboda kai musulmin. In ba dan kai musulmi ba, ba abin da ya dame su da Kiristoci, saboda su wannan wala yadinuna dinal haqq, ba su addini na gaskiya. To amma shine sai a ce ku zo mu haɗa kai, wai mu bar rikicin addini, mu dawo mu kama abin da bai da addini. Me bai da addini? Tsadan masara, corruption, kidnapping. Wai duk abu a ku bar maganar addini, ku zo a tinkari wannan. Wato su ku zo ku yi focusing akan rayuwa. Shine za a ga idan kun dawo kan rayuwa kun karɓi wannan, to amsa sai koma zuwa ga cewa babu Allah. Ma'ana kowa ko yana rayuwa ne kawai bisa tsarin yadda gwamnatin ƙasarsa ta tsara ko yadda ya tsara wa kansa. An bayyance abin da kyau? To sai su zo ta wannan hanya, saboda mafi yawancin yau shugabannin duniya ai akan wannan tsarin suke tafiya. Tsarin rayuwa babu addini a cikinsa.
Mafi yawancin shugabannin duniya akan tsarin wa, ko Amerika ba addini a ajandanta. Faransa ba addini a ajandanta. In kaji suna magana addini, sai in musulunci ne suka, musulmai ne suka taso. Sai ce to su ma yanzu suna da addini. Ko nan Najeriya ka ba su ba sa kamar yadda ga Allah. To misalin da zaka bashi wanda zai tabbatar da ya rude, to ita tafi ma hatsari sama da shi misalin da zai baka kai ka rude. An bayyana da kyau? Yanzu misali, daga cikin abin da suke faɗa su ce maka tunda ba a taɓa ganin Allah nan ba, labarin shi ake yi, to babu shi. Yana daga cikin babban hujjansu da suke kafawa. Haka ne? Za su tambaye ka wa ya taɓa ganin sa, ce babu, ba wanda ya taɓa ganin sa. Eh, gaskiya ne. To sai su ce maka to tunda har ba wanda ya taɓa ganin sa, to wannan ƙarya ne. Kawai magana ce ta roman baka aka rubuta muku a littafi kan cewa wa akwai wani Allah can abin bauta. Kuna ji? Ba ma idan ka zo a hankalce baya buƙatan aya, bai buƙatan hadisi, bai buƙatan ayan Bible ko ta waye, duka Old Testament, New Testament, duk wannan baya ajandarsa. Yanzu a cikin hankalinsa ne zaka bashi misali. Yanzu misali, kumbanka ba yana fitowa ba, ka yanke. Idan aka cire kumban nan gaba ɗaya, in ka buɗe cikin hannunka za ka ga kumban? Za a gan shi? Ba za a gan shi ba. Ya nuna babu shi? Ya nuna babu shi? Amma akwai shi. Amma me yasa in an fasa hannunka ba a ganin sa? Ga gashi a kanka kullum kana askewa. An bayyana? To sai yanzu idan aka kwance kanka, za a ga gashin a ciki? Ya nuna ba gashin? Akwai shi. To amma ya ake yake fitowa kuma ka aske? Dama Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi, sai ce wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ya ce za mu ci gaba da nuna musu ayoyinmu a sarari, za mu nuna musu ayoyinmu. Allah ya ce hatta a halittan jikinsu har sai sun gane Allah shine gaskiya. To duk wannan da yake suke tunanin cewa ba Allah tunda ba a gan shi ba, to tunda suke ba su taba ganin gashin jikinsu ba a cikin kwakwalwarsu, a kansu ba su taba gani ba, amma kuma sun yarda akwai gashi a kansu, kuma ya yarda in ya aske gobe zai fito. Ya yarda ko bai yarda ba? Ya yarda. Ya yarda yanzu in ya yanke kumba gobe bayan kwana 2 zai sake fitowa. To me yasa ba zai ce to ni dai na gaji da wannan abin ba, ya kamata ni in gano daga ina kumban ne yake fitowa domin ƙaru da wani ilimi? Wani likita ne zai iya gano maka wannan? Jama'a kun fahimci abin da kyau? Sannan har kansu su turawan ai sun faɗa wani magana, su kansu sun yarda akwai ƙa'ida da suke ɗabbaka rayuwa a kanta, wanda ta wannan ƙa'idan kuma yake zama dalili don rafkansu. Yanzu daga cikin abin da suke faɗa game da abin da ya shafi objective ɗin nan, object, an fahimta? Suka ce akwai wata magana da na hakaito cikin maganganunsu. Akwai abin da suka faɗa, suka ce, don mu gani, Allah ya sa an gan shi kusa kusa. Daga cikin abin da ya kamata mu gane, ina ji abin yayi nisa da sai in nemo shi nan kusa. Gashi, ga wani magana da na samu cikin wasu jawabai nasu da kansu, suke cewa every object will remain at rest unless compelled to change its state by the action of external menene of an external force. Wannan yana daga cikin ƙa'idansu. Duk abin da kai ke ne object, kaga kamar wannan abin, kaga ai ba zai motsa ba sai nawa? Object ne ko ba object ba ne? Zai motsa? Amma in kaga ya motsa ne nawa? Kaman me ake cewa? Me ganyen bishiya. Idan ka wuto kaga ganyen bishiya na haka, me kake cewa? Iska nawa? Ka yadda cewa bai iya kada kansa sai wa? Iska ya kada shi. A wannan kowa ya yarda fa tsarin rayuwa, ba aya ba hadisi, cewa wannan abin da aka yi shi yanzu nan ba zai matsa haka ba sai na matsa da shi. Ko da akwai wata na'ura da za ta iya sa ya matsa da kansa, sai wani ya yi control ɗinta. Haka ne? Amma da kanta, ita da kanta ba za ta iya wa ba, ba ta yi motsawa ba. To yanzu kai da ka motsa ta, kai ne Allahnta. Haka ne? To kai kuma da kake motsawa, waye Allahnka? An fahimci abin da yanzu kai da ka motsa ta, kai ne wa? Kai ne Allah. In you are also an object. Kai ma ba motsa ba sai an wa. Dan haka ran da Allah ya karɓi ranka, babu sauran motsi kuma. Sai dai kuma awa sai ka zama irin wannan, sai an juya ka, don me asalin juya kan ya janye kayansa. An fahimta? To yanzu sai 'yan adam yan uwanka sun juya ka. Kamar robot da suke yi. Yanzu za su yi robot kawai su sa mishi ido su ce je ka tunda kai ne kanka, je kai kanka. Zai yiwu? Sai sun mishi haɗe-haɗen da za su iya bashi command ya yi. Kuma bai yi sai sun bashi wa command. Ran da suka ga daman tsayar da shi, sun san abin da za su taɓa ya daina aiki. Haka ne ko ba haka ba? To kai kuma fa, kai ma ka san kaman yadda ranan tana zuwa ran da ba za ka sake motsawa ba. To akwai ran da aka yi sadda ba ka bare ka motsa. Ita kadai mutuwa mu yanzu wanda ya ce bai yarda da Allah ba, dan Allah ran da dan adam ya faɗi ya mutu ya daina motsawa, ya kamata ka gane cewa akwai wani connection daga sama da Allah ya connecting kuma ya raba connection din. Duk yadda za a yi kuma ba za ka da ka sake motsawa ba, ka tafi kenan. Ko ba haka ba? Sai misali na gaba da suke cewa mu ɗin nan kawai haka kawai muke, babu wata alamar cewa akwai wanda ya halicce mu, kowa yana rayuwa ne ko yadda ya so, haka kawai muka samu kanmu. Yes. Yanzu misali ka wuto da a layi da zarto a hannuna, ina yankawa katako. Bayan ina yanka katako da kuma ƙusa a hannuna, bayan duk katakon da na yanka sai in zo in buga mata ƙusa, in buga ma nan ƙusa, har ma in na ganin bai yi ba in sake gyarawa. Sai ka zo ka tambaye ni ka ce, da Allah, wai me kake so ka yi ne? Sai na ce maka wallahi ni ma ban sani ba. Amsa ta fita? Me kake so ka yi ne? Ce wallahi ni ma ban sani ba. Wannan abin da kake yi, dan me yasa kake yin shi? Wallahi ni kaina ban da ansa. To wani hukunci zaka min? Mahaukaci. To ta yaya za a ce mu Allah ya halicce mu ba yi da manufa akan wa? Eh? Ba yi da manufa akan wa? Halittan mu. To shine amsa ayar da Allah ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda. Idan sun yarda da halittan ko, to sai a zo mataki na gaba. To me manufan halitta? Za a fara musu da wancan ne, in an gama ba su ansan sai mu zo kan me manufar halitta. Dan wani zai iya zuwa yarda da matakin farko amma bai yarda da wa. Zai ce maka kawai eh ya yarda cewa Allah ne ya halicce shi. To.
Amma batun maganan wani a ce za a zo a yi wani aiki a tafi aljanna ko a yi sallah ko baya daga cikin ajanda Allah, duk ƙarya ce. Kawai mu dai kawai Allah ya mu ne a duniyar nan, kawai kowa ya abin da ya ga dama, kawai koma lahira ba za a tashi ba, kamar yadda 'yan Indiya suke da wannan aƙida. Sun yarda Allah ya halitta amma ba su yarda za a tashi ba. Ba su yarda cewa akwai kiyama ba. To su kuma amsar su shine daidai da wanda zai zo yayi abu amma bai da manufa kanwa. Kai ka taɓa ganin gwamnati ta zo ta shata fili ba ta manufa akan filin? Zai yiwu? A to misali yanzu na a to wani ma ba zai gane ba. Ba gwamnati tana ɗaukar ma'aikata ba? Eh? Sai ta ce ta buɗe vacancy cewa ko za a ɗauki ma'aikata, soja, ɗan sanda, waye. Sai ka je ka ce wa gwamnati ga takardanka. Ka ce to an karɓa. To amma an ɗauke ka aikin. Ko? Da aka ɗauke ka sai ka zo ka ce wa gwamnati, da Allah wani aiki zan yi? Sai ta ce wallahi ni ma ban san wani aiki za ka yi ba. Amma dai mun ɗauke ka. Zai yiwu? An karɓi takardarka kuma an yadda an baka aikin. To amma me za ka yi? Sai gwamnati ce ita ba wallahi ba ta san ba dalilin da ya sa ta ɗauke ka kuma san aikin da za ka yi ba. Ai ba zai yiwu ba. Kenan da gwamnati ta ɗauke ka tana da manufa kan ɗaukan aikin ko ba ta da manufa? Tana da manufa. To ya za a yi duk mu yadda da wannan Allah ne ba za mu yadda da cewa yana da manufa akan halittar mu ba? To mu je matsala ta gaba. Duk inda za ka je hatta Amerika da sauransu akwai kotu kotu ko babu? Akwai kotu ko? Kotun su ma da take da tsanani, ni wani ma yana gaya muna waya da shi yana UK ne. Yake cewa na kira shi ne a waya sai bai daga ba, sai yake ce min yana tuƙi ne kuma da zaran ya daga waya ya karya doka yana tuƙi yana yayi waya. Idan kai laifi akwai kotun za a kai ka ko babu? Kuma ƙasa akwai abin da suke so a yi, akwai abin da ba sa so awa. Gwamnatin ƙasar kenan. Sannan idan kai laifi in wani ya zalunce ka, ya yarda da gudu zai tafi kotu a nema mishi wa haƙƙinsa ko babu? Ok, sun yarda da kotu ta mutane amma ba su yarda akwai kotun lahira ba ranar hisabi? Ya aka saka yarda da cewa akwai kotu da za ta iya hukunta mutum iya ba daidai ba, amma ba su yarda cewa Allah zai hukunta mutum ya je lahira ba iya ba daidai ba? To kaga duk wannan abin duk wanda zaka zauna da shi bai da ansa. Yasa wannan dan jahannama da kaga ana tattaunawa da shi a Twitter da gaske ne dan jahannama ne, sai dai Allah ya shirye da shi. Eh? Ka ji wai dan jahannama da kanshi fa ya kanshi hukunci. Dan adam kenan. Duk wani hukunci, duk wani abin da za a kawo masa na hujja, an riga an bashi. Amma da yake Allah yana so ne ya kama shi. Kuma wallahi za ku ce na gaya muku, kwanan nan za ku ji Allah ya kama shi. In dai bai tuwo ba, wallahi za ku ce na gaya muku. Kwanan nan za ku ji Allah ya kama shi. Shi ne tunda har Allah ya kama shi mutanen da suka tattauna da shi suka ba shi dalilan da ya san cewa shi kanshi bayi da ja a kansu. To kuma a tare da haka wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum bi zulman me Allah ya ce wal guluwa. Sun ja da gaskiya ne amma sun yadda a ransu gaskiya ne, amma dalilin zalunci ne da girman kai yasa ba su karɓa ba. To irin wayannan mutanen idan Allah ya ba su dama suka ki karɓa ko, to za ka ga inda Allah zai yi da su, sai Allah ya kama su. Dama so ake Allah yana so ya yanke musu wa hanzari ne. Idan Allah ya gama yanke hanzari a kanka shikenan. Allah baya kama mutum haka kawai ba tare da ya yanke mishi wa hanzari ba. Duk wanda kaga Allah ya kama, to sai da Allah ya kama shi ya ba shi hujjoji da yawa, saboda kar ya zo lahira ya cewa ba ya haka ba. To wannan yana daga cikin abubuwan da dama nake cewa in na zo zan ƙara buɗe bayani a kansa.